Babbar kotun jihar da ke zamanta a Miller Road a nan Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Zuwaira Yusuf, ta ci gaba da sauraron shari'ar mutanen waɗanda ake zargin su da satar yara a unguwanni mabambanta a nan Kano da kuma kai su can jihar Anambra su cefanar da su. A zaman kotun na yau, waɗanda ake tuhuma sun bayar da shaida akan yadda aka samu nasarar kama su bayan da 'yan sandan jihar Kano suka bibiye su bisa ƙorafin iyayen yaran. Waɗanda ake tuhumar sun haɗar da Masi Fall mai shekaru 45, Ebera Ebunu mai shekaru 55 mazauniyar jihar Anambra, Emmanuel da ke zaune a yankin Omofia Street, sai kuma Lawisa Iduru mai shekaru 60 da ke zaune a Omogi Street, Chinedu da kuma Monica Onachi, dukkaninsu masu shekaru 66. Tun dai ranar 12 ga watan Satumban shekarar 2019 ne da misalin ƙarfe 11 na safe aka samu nasarar kama Paul One da ke zaune a unguwar Dakata da matarsa mai suna Masi Fall a matsayin waɗanda suka yi garkuwa da su. Ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare wadda ake tuhuma ta huɗu, Lawisa Eduru, barista Maja Jamilu, ya bayyana cewar wai ai shari'ar da ake yi shari'a ce a cikin shari'a, domin kuwa akwai wata shari'ar a wata kotun. Lauyan gwamnati barista Wada Ahmad Wada ya yi wa waɗanda ake tuhumar tambayoyi akan abin da ake zargin su da aikatawa. Tun dai a shekarar 2019 ne rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta samu nasarar kwato waɗannan yara bayan da ta ce an sace su daga nan Kano ne aka kuma sayar da su a can jihar Anambra domin bautar da su. Wannan nasara dai ta biyo bayan korafe-korafen da iyayen yaran suka haɗa kansu suka yi, a inda suka ce a halin yanzu sama da yara 200 ne suka yi ɓatan dabo. Wasu daga cikin yaran da aka samu nasarar ganowa sun haɗa da Umar Faruk Ibrahim mai shekaru 10, sai kuma Aisha Muhammad Abdullahi wadda aka sauya wa suna zuwa Onyedika Obodo. A shekarar 2014 zuwa 2019 ne wani mai suna Sagir Muhammad Bako suka yi korafi ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kano tun a wancan lokaci kan sace 'ya'yayen nasu. Daga nan dai dakarun 'yan sandan jihar Kano suka shiga bincike har ta kai ga sun je jihar ta Anambra suka kuma dawo da waɗannan yara. Tuni dai mai shari'a Zuwaira Yusuf ta yanke wa mai laifi na farko hukuncin shekaru 104 a gidan ajiya da gyaran hali da tarbiyya sakamakon samunsa da laifin aikata satar yaran da kuma sayar da su gami da bautar da su. Sauran shidan da ake tuhuma an saka ranar 9 ga watan Nuwamban shekarar nan da muke ciki domin dawowa kotun a ci gaba da sauraron karar da ake tuhumarsu da shi na satar yara a nan Kano da kuma cefanar da su a can jihar Anambra.